Cece kuce na ci gaba da wakana game da halin da ake ciki a Jos tun bayan da aka sami wasu hare-hare waɗanda suka bayi ga rikici ya ɓarke tsakanin Musulmai da Kiristoci a cikin jihar. Ko da yake har yanzu abin bai yi nisa ba, to amma dai ana jin tsoron abin zai iya gawurta ya wuce yanda ake jin tsoro a yanzu. Abin takaici, a yau ma an ɗan yi rikicin, kuma ma rahotanni sun ce an kashe sama da mutum 20. Ba shakka dole ne sai gwamnati ta tashi tsaye ta yaki wannan abin da gaske domin ƙasa ta zauna lafiya. A cikin takaitaccen bidiyon da zan saka muku su a jere, waɗanda suka haɗu suka ba da bidiyo mai jawabi na kimanin minti 11. Malamai sun alakanta rikicin Jos da ma sauran matsalolin tsaro da ke addabar Najeriya da sakacin gwamnatin Tinubu, tare da lasar takobin cewa ba za su zaɓi Tinubu ba a shekara ta 2027. Sai dai a cewar Sheikh Abdulhamid Ikara, idan aka yi sakaci fa dole ne Tinubu sai ya wuce. Kaba inda ya ba da hujjoji da suke karfafar abin da yake hasashe, saboda yanayin lissafin ya nuna 'yan arewa ba su yi shirin dawo da mulki arewacin Najeriya ba. Kacokan ma in ba a ce dawo da shi arewacin Najeriya ba, ba su shirin kawo sauyi ta hanyar zaɓar wanda suke ganin ya fi cancanta zai fi cire su daga cikin yanayin da suke ciki ba. Duka waɗannan bayanai ne masu muhimmanci da suke da alaƙa da matsalar tsaro da yanayin tafiyar gwamnatin Najeriya a halin yanzu.
Yanzu muke samun labari cewa gwamnatin jihar Plateau, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya sa an kama wannan matashin ɗan Amurka, wato Alex Babir. Ba wai an kama shi ba kawai, yanzu akwai ƙungiyoyi tun daga gwamnatin Amurka, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da waye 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 da sauran ƙungiyoyi namu na cikin gida za su zo za su ce a sake shi, bai da laifi, waye mutu waye tashi. A'a, mu damuwanmu ɗaya ne: inciting violence, ƙoƙarin tada rigima da yake tsakanin abokan zaman mu Kiristoci a Najeriya gaba ɗaya, ba ma jihar Plateau ba. Muna zaune tare da Kiristoci lafiya, ba mu da wani matsala, kuma ba ma son, ba mu ji daɗin kashe su ko kai musu hari da aka yi ba. Kuma ni ina da tabbaci akwai ma wanda nake tare da su a kafan nan da yawa Kiristoci ne, ba su jin daɗin kashe al'umman Musulmi da ake su ma a Plateau, kuma mu ma ba mu jin daɗin kashe Kiristoci da ake yi. Kai, rigiman ma bai ma da ma amfani kwata-kwata. Mu ba ma so duka, ba wani addini da Christianity da Musuluncin gaba ɗaya ba wanda ya yarda da tashi hankali ko kashe mutane. So ka zo ƙasar mu kana neman tada mana da rigima, mu ba za mu yadda ba. Kuma ko Musulmi ne ya zo yake ƙoƙarin wannan tashi hankalin, ba za mu yadda ba. Su kansu wanda suka kai harin suka kashe mutane, muna roƙon gwamnati ta bincike ta kama su a hukunta su. Masu tare mutane, matafiya masu zuwa maulidi, masu tafiye-tafiye, su kashe su, su ma a kama su a hukunta su. Duk wanda ya laifi shine gaskiya. Ba wai dan Alex Babir na Krista ko wani abu ba, a'a, sam ba haka bane. Duk wanda ya laifi da ƙoƙarin tada rigima a kama shi a hukunta shi. Na jinjina wa gwamnatin Plateau, kuma ta yi ƙoƙari akan zaman lafiya, shine gaskiya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sayar da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu gwamnatin Plateau a comment section? Kafan
Kuma ga nan kuna gani, malami guda ɗaya ne, Farfeso Mansur Sokoto, shi kadai ne ya yi magana, kuma bai yi magana da shugaban ƙasa ba, bai yi da 'yan siyasa ba, ya yi da malamai ne. Ce 2027 kar wani ya kuskura ya tallata mana Tinubu. In ko zai tallata mana Tinubu, sai ya zo ya gaya mana me Tinubu ya mana. Wannan kadai ga nan ta da hankalinsu. Mu kuma irin su Farfeso Mansur iyayenmu ne, umarni suka yi mana kuma mun fara bi. Wallahi wannan sharan fage ne, an fara da shugaban ƙasa ne. Wallahi za mu biyo kowa sai mun ɗaga mun haska shi. Ai in dai nan muka zauna muka ce ku yi Muslim Muslim, ko ba haka ba? Wallahi kuma har yanzu muna nan da wannan dama, sai mun faɗa. Wallahi sai mun faɗa, sai mun haska kowa. Za mu zo kan 'yan majalisu, za mu zo kan sanatoci, duk sai mun haska ku. Duk wanda ya naɓe da wannan tutan na Muslim Muslim, wallahi sai mun haska shi, sai mun ga me ka tsina nama musuluncin. Sai mun zo gwamnoni, duk sai mun haska, da na jihohinmu da wanda ba na jihohinmu ba. 'Yan majalisu na jihohi su ma wallahi sai mun haska. Daga nan sai mun zo har ciyamomi, har kansiloli.
Ko da ga mu a nan wasu abubuwa sun mana sauƙi sauƙi, wallahi ba wani abu ne, dan Allah ya kaddara mana mun samu speaker ne, dan wannan shinkafan da ake rabawa da kekunan ɗinki da ya ta rabawa, wannan ne. Amma wasu jihohi duk sun bushe, sun lalace. Kaga tsohuwa da 'ya'yanta, 'ya'yan ba samu abin da za su riƙe ta ba. Sharan fage ne, muna nan, kowa sai mun haska shi. Me kai mana? Wallahi in ba kai mana ba, wallahi sai mun faɗa. Ai kowa, ai malaman daɗin abin al'umma na hannunsu ne. Yanzu ko adadin yawan ku nan da ƙiri-ƙiri muka kautar da ƙuri'an ku, ai an yi nasara, ko ba haka ba? An jima liman ya zo ya karkatar da na maza. An jima mun shiga ajin matan aure mu karkatar, ajin hadda.
Na'am. Allahu akbar.
Wala ka za mu ta karkatarwa. Za ku gane muna da kima. Ina mun gane wannan da kyau. Saka siffa ce, ko musulmi ya siffantu da wannan, yana na musulmin shi. Amma dai mene siffa ce ta anna. La yarqubu fikum illa wala dhimma yardunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Allah ya ce wa aktharuhum fasiqun. Allah ya ce mafiya yawan su fasikai ne. Mafiya yawan su fasikai ne, bi ma'ana mafiya yawan su masu warware alƙawari.
Na'am.
Alfisku ana abin da yake nufi shine warware alƙawari.
Na'am.
Ki sani in kika tsinci kanki cikin masu warware alƙawari, to ki gane cewa kin kutsa ma fasikanci. Kisa yana daga cikin alama ta munafunci, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ayatul munafiqi thalatha, sai ce idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Ayoyin alama da ke sa a gane munafiki uku ne: in zai magana ya ƙarya, in ayi alƙawari da shi ya saba, ya amince mishi mai ya ha'inci. Ilimin gane. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa aktharuhum fasiqun, mafiya yawan su fasikai ne. Sai kuma ya ce
Ko kun san cewa yanzu sabon dokan da aka yi, ba wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa sai wanda yake da biliyan 5, biliyan 5? To ku gaya mu, duk wanda kake so din, ko muka yi babatun yan arewan, yan arewa yanzu muna da zuciya nan da yan watannin da za a yi zaɓe, yan watannin da za a yi zaɓe, muna da tsarin da za mu iya yi mu tara wa wani biliyan 5 ya tsaya takara. Yanzu kana kawo wannan shawaran, suwa za su jagoranci wannan? Sai malamai. Malamai in sun haɗa kansu, wallahi za su iya. Biliyan 5, ina ga muku, wallahi a juma'a huɗu a wata ɗaya za su haɗa ta. Izala, ɗariƙa su haɗa kansu ka gani. Kuɗaɗen da ake tarawa, wa'azin ƙasa, wa'azin kaza, a'a maulidi kaza kaza, duk a haƙura mu ceto rayukan mutanenmu. Banditiri ɗin a daina shi, komai amfani kayayyakin abinci da komai. Yanzu gashi za a karya mana noma. Yanzu taki fa, akwai buhun takin da aka ce min a yanzu fa ya kai kusan 100,000 ba, 100,000. Nau'in takin da ya kai buhu ɗaya 100,000, akwai 50,000, akwai 40,000 da wani abu. To ka gaya min kenan, by implication fa, mu yan arewa yanzu bana ba za ka fito ba za ka shukan maganar masara ma bai taso ba. Saboda in ka shuka masara, masara ba ta sai maka takin, ba ta mai maka da takin da ka zubawa, kaga wahala za ka yi. To kenan by implication bana ba za mu noma masara ba. To idan in muka ajiye tamu wanda muka rako da ita saboda tana arha muka ci, to baɗi kuma to za mu ɗanɗana kuɗin mu akan masara. Mu shirin kawai sayan dawa ko noma dawa, mu shirin cin dawa jama'a baɗi. Amma bana kam maganan ka noma masarawa bai taso ba, don wahala za ka yi. Lissafi ne abun. Da haka kaga kenan by implication, to daga shekara mai zuwa 2027 da ake magana, to in ba Allah ne ya taimake mu ba, to ina tabbatar muku wani lissafin ba za a yi daban. Yunwar da za a yi ba ƙarama ba ce. To mu ba mu da kan gado sai idan an cije mu. To yanzu ya kamata ne mu dawo mu natsu, mu koma ga Allah. Malamanmu da muka yarda da iliminsu da hangen nesansu da ƙur'anin da Allah ya ba su da hadisan da ke kansu da basira da gogewa da zuwa ƙasashen duniya su karatu, Su bi zaure zaure su karatu, su faɗakar da mu. Kwanan nan fa su gama mana fa tafsiri. Mu muke haɗa kuɗin gudunmawar tafsiri, su yi mana tafsiri kamar za mu yadda, amma sai sun zo sun gaya mana, sun ba mu shawara, sai mu ce ba su isa ba. Yau mu ce an saye shi, an ba shi shinkafa. To kaga yanzu da wanda ya ci shinkafa da wanda bai ci shinkafa, duk sai ya gane kuɗin shi. Magana gaskiya nan gudu shine, bari ku ji. Yanzu hatta wannan hayaniya da aka zo da ita, a wannan sun karɓi shinkafa, a wani ba su karɓi shinkafa ba, a wannan sun zo suna ci zage-zage, a wani, ku gane ita ma propaganda ce. Har wasu yan fim sun fito suna cewa ba za mu yadda ba, yan arewa kaza. Yan arewa waye na kai shirya? Wa muka shirya? Wa muka shirya mu ba biliyan 5 ya ceto, ya kwato mana haƙƙinmu? Mun shirya wannan abu? Ba mu da plan a ƙasa, jama'a. Abin da nake nufi kenan, ba mu da plan. Haka kuma muke ta yi, muna ta maimaita kuskure. Shi kuma yin kuskure a karan farko ba shi ne laifi ba, maimaita kuskure kana sani shine laifi. Zaɓukan da aka yi ta yi, haka muke ta yi. Abin da aka yi mana a wancan game ɗin shine dai a wannan. Kuma wallahi ina gaya muku, ba mu shirya kwatan mulki a Najeriya ba.